Rahama Sadau ta yi raddi ga ilahirin 'yan Kannywood tun bayan faruwar gagarumin tashin hankalin da masana'antar ta fuskanta. Sakamakon wani hoto da jarumar ta saka a kafar sadarwa. Tun lokacin jarumar ta shiru, wanda an tabbatar da cewa ta yi ne domin ƙura ta lafa. Sai kuma mummunan mataki da ta ɗauka da daina yin mu'amala da mafi yawan 'yan Kannywood, inda ta yi blocking kusan dukkaninsu, ta bar iya na kusa da ita kamar su Sadiq Sani Sadiq da kuma darakta Yasin Awwal, sai Hadiza Gabon da Fati Washa, waɗanda su ne tsirarin da ba su fito sun nuna rashin jin daɗinsu da wancan abin da ya faru ba. A safiyar Lahadi 20 ga watan 12 shekara ta 2020 aka waye gari da wani postin ɗinta a shafinta na Instagram na fim mai gajeren zango. Fim ɗin na Turanci ne wanda suka yi haɗin gwiwa da darakta kuma mai shiryawa mamallakin shahararren fim ɗin nan na Son of Caliphate mai suna Dimbo Atiya. Babban abin mamakin a nan shine rashin tasiri da wannan sabon fim ɗin nata ya yi mai suna The Plan. Yayin da ƙalilan daga makusantanta ne suka yi tallansa ba kamar yadda aka saba ba. Domin an yi imanin idan a baya ne za a samu da yawa daga cikin masana'antar waɗanda za su taya ta talla. Ana ganin wannan baya rasa nasaba ne da daina mu'amala da suka yi da ita. Daga gefe wasu suna da ra'ayin cewar ba su yi mamaki ba, ganin yadda hatta jaruman da suka rage suke mu'amala da ita ba su yi tallan ba, irin su Hadiza Gabon da Fati Washa, waɗanda ake ganin babu riba ga ita Rahama Sadau ɗin. A taƙaice dai za a iya cewa ita Rahama Sadau ɗin ta yi gyaran gangar auzunawa. A ɓangaren ranar zagayowar haihuwa wato birthday, shahararren mai shirya fina-finai wato Abubakar Bashir Mai Shadda shine ya mamaye kafar sadarwa, inda abokan sana'arsa suka taya shi murna tare da fatan alkhairi. Wanda shahararren mai shirya fina-finan har yanzu shine gaba wajen samun gwaggwaɓar riba a silimar zamani. A cikin fina-finan da ya shirya akwai Mashahuri, wato fim ɗin Fati, wanda darakta Kamal S. Alƙali ya ba da umarni. Baya ga haka, yanzu ana jiran wani shahararren fim ɗin wanda suka yi haɗin gwiwa wajen shirya shi, shi da Nazifi Asnanic, wato Bana Bakwai. Ali Nuhu ne ya ba da umarninsa.
Wannan labarin na Bana Bakwai labari ne wanda ya samo asali ba tun yanzu ba, saboda ba zan manta ba, a shekara ta 2009, 2009 kenan, mun yi wani fim mai suna Bana Bakwai, inda muka so mu dan dubi matasa da kuma irin halin da suke tsintar kansu a wannan zamani yadda yake. Bayan shekara 10 sai na ga cewa wannan abubuwan sun mafi yawa yanzu a cikin zamani. Wannan shine dalilin da ya sa na ce to wannan labarin mai yiwuwa ya riga lokacinsa, bari mu sake dawo da shi.
Action!
Assalamu alaikum. Sunana Nazifi A. Yusuf, amma sani na da Nazifi Asnanic. Kuma role ɗin da na play a ciki, ni ne na yi producing, ma'ana ina cikin wanda suka shirya shi wannan film ɗin. Na'am, Bana Bakwai ya samu wato ingantattun marubuta, duba ga yadda lokacin da aka kawo labarin an nemi ya za a yi a zauna a tattauna akan labarin. Daga farko sai muka fara kiran marubuta. Akwai marubuta da muka tara sun kai su kamar 10, wayanda sai da muka tsaya muka zakulo su, sannan muka ce to a samu lokaci a zauna, wato ainihin mai labarin ya faɗi labarin su ji ma ya labarin yake.
Na
Da farko dai sunana Falalu A. Ɗorayi, ina taka matakin Bukari ko mu ce Buhari, bawan Allah magidanci ko kuma ce mai shekarun da ma ya haifi 'ya'ya mata, kuma wanda dukkaninsu shekarunsu sun kai munzali. Sannan kuma Bukari yana playing character ne na irin mutanen da ake ce musu 'yan baka ko kuma sojojin baka, wanda sukan shiga gidan rediyo domin kare martabar wani ko kimar wani ko kuma yin korafi akan wani abu da yake faruwa a society.
Ya kamata al'umma su farga su gane halin manyan nan namu. Wallahi su suke haukata mana yara ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi, su kuma in sun banka su zo suna yin barna. Shi sa muke cikin masifa da ta addabe mun rasa yadda za mu yi. Babu mutumin da nake jin tsoro a ƙasar nan ko a jihar nan, babu wanda nake jin tsoro. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya riƙe ya nuna da zan je in tare shi mu da kuɗi.
A rahotonmu kuma, Darakta Kamal S. Alkali daga ƙarƙashin kamfaninsa ya saki fim da sati 2 da suka gabata mai suna Sarkin Ɓarayi, wanda jama'a suka yi ta tururuwar gani, musamman a wannan lokaci da ake cikin damuwa, wanda fim ɗin ya zame wa mutane wata waraka ta damuwarsu, domin duk wanda ya kalla sai ya sha dariya matuƙa. Ku biyo mu ku ga yadda ta kasance a sinimar daga bakin masu kallo. Madalla.
Sarki, sarkin barayi komai riba ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale.
Alhamdulillah, gaskiya suna na Muktar Aminu daga Karkasara. Na ji labarin wani fim ɗin, shi sa na zo na kalle shi, kuma gaskiya wannan fim ɗin ya faɗakar, ya nishaɗantar da ni yadda ya kamata, fiye da inda mutane da na gani su ma sun yi attention ɗin kallon fim ɗin. Kuma wannan fim ɗin gaskiya ya koyar da darussa na zamantakewa da kuma yanayin shi fim ɗin, abin da ya koyar cewa mutum gashi ya yi sata amma kuma da ƙarshe ya zo ya yi nadama. Saboda gaskiya da fim ɗin ya yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari wajen yin sa, kuma ya nishaɗantar da mu, alhamdulillah. Inda ana samun irin wannan fina-finan, za ga wasu abubuwan ma an daina yi. Ai wannan fim ɗin duk wanda bai zo ya kalla ba, gaskiya an bar shi a baya, saboda gaskiya wannan fim ɗin na da ban kalli mai kyau irin sa ba gaskiya. Saboda haka alhamdulillah, gaskiya kun yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari yadda ya kamata.
Gaskiya na ji daɗin kallon fim ɗin nan sosai because akwai abubuwan faɗakarwa kuma da na ƙaru da shi, saboda kamar yadda shi ya fito a fim ɗin Sani Sadiq ya fito a ɓarawo, kuma ya zo kuma ya taimaka ma manyan ɓarayin da suka fi shi iya yin sata, that means kidnappers kenan. So gaskiya na ƙaru da wannan wurin sosai sosai, kuma Allah ya sa a fi haka ta kallon wanda zai sa mu ta ƙaruwa sosai.
A ko na kalla ko ban kalla ba ma dai, na tabbatar zuwa an jima zan shiga in kalla. Amma na tabbatar wannan fim ɗin duk wanda zai kalla zai ji daɗinsa kuma zai nishaɗantar da shi, saboda ya tara abubuwa da yawa. Duk wani abu da kake tunani akwai shi a cikin fim ɗin. Amma ba zan cika baki ba, sai mutum ya shiga. Yawwa. Abin da zan iya gaya wa 'yan kallo da wanda suke gida da wanda suke wajen gari, kada ki bari, kada ka bari a baka labari, ka zo ka kalla abin da zai nishaɗantar da kai. Shine.
A wannan fim dai alhamdulillah, masha Allah, mu gode wa Allah dai da ya kama wannan guri. Ni dai babu abin da zan ce a wannan fim sai dai farin ciki da ne mai tarin yawa a cikin rayuwa. Ba don komai ba, ni na so dai kalli wannan fim din so ɗaya, amma kallon sa da nai ya sa an Allah ya ji tun da aka fara da ni aka fara kuma da ni za a gama. Wanda suka ga an yi posting na wannan aiki ba zo su kalla ba, ya kamata zo su kalli Sarkin Barayi. Wayanda ma suka kalla kamata su na tabbata ma dole su kara, ba don kowa ba wannan abu da muka ya nishaɗantar da mu kuma ya faɗakar da mu, ya ba mu duk abin da muke so. Gaskiya na yi farin ciki, na yi farin ciki da wannan fim namu. Fatan mu dai Allah ya sa dai a ci gaba da ba mu farin ciki fiye da wanda aka ba mu yanzu.
Sarki, sarkin barayi komai riba ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale.
Gaskiya ban taɓa kallon Hausa fim ɗin da ya mun daɗi ba irin Sarkin Ɓarayi. Yanda Sadiq Sani Sadiq ya yi play role ɗin ɓarawo, kawai ni nan ya burge ni. Fim ɗin da ya fi burge ni Nan na kazan nan da Bosho ya ansa, ya ce za a je a mai styling. Wannan scene ɗin gaskiya ya fi burge ni. Ok, karakter gaskiya da Sadiq ya yi, sai kuma wanda Bosho. Gaskiya shi ma Bosho ya yi play role mai kyau. Na gode.
To, a taƙaice dai ni sunana Abdullah Amdaz. A taƙaice dai fim ɗin Sarkin Barayi, ka san ni dama ina son comedy. Karakter barkwanci, nishaɗi da jin daɗi duk abubuwa na ne. Abin da nan ce kawai shikenan, to ai hi kenan, sai ku zo su nima mu haɗe a ci gaba da kallo ba, ai enjoying tare.
Kaɗan kenan daga cikin shirin Daga Jarumanku. Ku kasance da mu rana ita yau, wato Lahadi kenan, don jin wani sabon shirin da abin da ya ƙunsa a wannan tasha tamu ta Kani 24 TV.